Labari da ɗumi-ɗuminsa. Wasu ƙungiyoyi uku sun fito za su yaƙi Bola Ahmed Tinubu kan cire tallafin man fetur. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa ƙungiyar NLC a ƙarƙashin Comrade Joe Ajaero ba ta goyi bayan a janye tallafin man fetur a haka ba. Sannan kuma shugabannin ƙungiyar TUC suna kan wannan ra'ayi, sun ce sai gwamnati ta zauna da al'umma tukun. Sannan kuma kamar yadda sanarwa ta fito daga bakin Okadike Chinedu, IPMAN ta ci gyaran sabon shugaban ƙasa. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ƙungiyar 'yan ƙwadago ta ƙasa wato NLC ta soki maganar da sabon shugaban ƙasa ya yi, Bola Ahmed Tinubu, ya yi gaggawar yi a kan tallafin man fetur. A ranar Talata ne dai Vanguard ta ce shugaban ƙungiyar NLC wato Comrade Joe Ajaero ya fitar da jawabi yana sukar yadda sabuwar gwamnati ta jefa mutane a ƙunci. Ajaero ya ce bai kamata Bola Ahmed Tinubu ya furta cewa an yi waje da tsarin tallafin man fetur ba tare da ya zauna da masu ruwa da tsaki tukun a hakan kafin ya yanke wannan hukunci. Shugaban na NLC ya zargi sabon shugaban Najeriya da rashin tausayi, ya ce ya tsumbula al'umma a wahala da zuwansa maimakon cika alkawarinsa. An rahoto ƙungiyar NLC tana cewa za ta yaƙi matakin, kuma tana mai kira da a janye wannan tsari na tsarin tallafin man fetur da shugaban ƙasa ya ce ya cire wannan tallafi. Ƙungiyar IPMAN ta 'yan kasuwan da ke saida mai ba ta goyon bayan matsayin sabuwar gwamnati. Ita ma ta ce ba hakan nan kurum za a ɗauki wannan mataki ba. Punch ta ce jami'in hulɗa da jama'a na IPMAN ta ƙasa wato Okadike Chinedu ya ce sai gwamnatin Tinubu ta zauna da 'yan kasuwa tukunna kafin a janye tallafin man fetur. Chief Okadike Chinedu ya ce suna nan akan bakarsu da cewa sai an gyara matatu kafin a cire tallafin man fetur, domin hakan zai jawo mummunar tsadar rayuwa a Najeriya. A jawabin da ya fito daga shugaban TUC da sakatarensa wato Festus Osifo da Nuhu Toro, ƙungiyar 'yan kasuwar ta nuna ba ta kan wato ƙungiyar 'yan kasuwar ta nuna ba ta kan shafi ɗaya da Tinubu ba akan wannan al'amari na cire man fetur. Vanguard ta rahoto ƙungiyar TUC tana taya sabon shugaban ƙasar murnar shiga ofis, amma ta ce idan ana maganar ƙara kuɗin man fetur ne, a sake nazari akan wannan tsari. Osifo da Toro suna tare da takwarorinsu domin sun ce sai an yi zama da masu ruwa da tsaki, sannan duk a cimma matsaya kafin gwamnati ta ɗauki wannan mataki. A wani labarin na daban kuma da muke samu a garin Abakaliki daga jihar wato Abakaliki, mai na lita ɗaya kai 230. Farashin kowace litar man fetur ta koma tsakanin 800 zuwa 1200. Kasuwar 'yan bumburutu ta buɗe. Wasu gwamnoni sun fara ɗaukar mataki akan masu gidajen man fetur da ke rufewa ko ƙara kuɗinsu ba tare da hukuma ta canza farashin da ake sayan man fetur ba tukunna. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa da goyon baya da yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu da ma yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi. Muna godiya sosai.